To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato muna cikin farin ciki gaskiya, domin yau mun halarci wasu kwanuka wanda ba kowa ba ne yake halarta ba. Akwai wanda suna so ba sa nan yanzu. Shekarun da suka wuce akwai wanda suke nan gurin. Shekarar da ta wuce akwai wanda suke nan wannan lokaci, amma yanzu nan ba sa nan. To kai kuma Allah Ubangiji ya maka ni'ima, yau ka halarci kwanakin 10 farko na watan Zulhijja. Kwanaki ne masu matuƙar amfani, taimaka ma ake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka dan adam dan ya shiga aljanna. To cikin taimakon da Allah Tabaraka wa ta'ala yake maka shiga aljanna, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankanta maka aiki kuma ya kumbura maka lada. Abinda za ka yi dan kankani ne, amma ladan kuma na da yawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Cikin kwanaki na duniya kaf, manzon Allah yake cewa babu kwanuka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙaunar ayyukan alheri fiye da waɗannan kwanakin guda 10. A waɗannan kwanaki guda 10, in dai kai aikin alheri, Allah ya fi son sa fiye da sauran kwanuka. Kuma idan aka ce Allah na son aiki, kai ka san ba ƙaramin romo ba ne a cikinsa. Idan kuma za ka yi aikin, akwai ayyuka guda biyu kan da faɗa. Akwai ayyuka wanda yake kasira ce kai ta shafa. In kai sallah kai ta shafa, in kai azumi kai ta shafa, ina fata an fahimta, in kai tasbihi kai ta shafa. Akwai kuma ayyuka muta'addiya, wani aikin da za ka yi ba kai kaɗai ba har ya shafi sauran mai al'ummu, shine ka kyautata wa al'umma, ka taimaka musu, ka mutunta su, ka daraja su, ka ɗauke musu fitintunu lokacin da ba za su iya ɗaukewa kansu ba. Ka yi musu abin da ba su iya wa kansu, kai za ka iya yi musu. A wannan lokacin ka tsawaita ka kuma yawaita yin wannan ayyuka, wallahi za ka samu lada tsibi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan baya kaucewa cewa ka rinka tahmidi, kana tahalili, kana takbiri kamar inda ya tabbata a cikin hadisi. Kana faɗin Allahu akbar, kana faɗin subhanallahi, kana faɗin la ilaha illallahu, kana yawan faɗin sa, kana tsarkake sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kan nan kuma a ga aikin a aikace a rayuwarka, al'umma suna jin daɗinka, ƴan uwanka suna jin daɗinka. Cikin waɗannan kwanakin kada ku manta akwai yawmu Arafa, ranar 9 game ga wannan watan na Zulhijja, ran da shedan yake kuka saboda irin gafarar da ake wa mutane. Kai azumi ran Arafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma wanda za ka yi nan gaba idan Allah ma bai kai ka ba. In kuma ka kai an yafe. Ina kallon wannan romo ne, kada wanda ya wasa da shi. Allah ubangije mana jagoranci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.